Ba. A lokacin magana mu ta jiya, abinda mahallin shahid shine muka tsallaka ba mu faɗa ba. A lokacin fa ba zagin ake nufi ba, a lokacin da sunna ta yunkuro kenan tana yaɗa haske a Najeriya baki ɗaya, abinda ake so a kashe kenan. Eh, abinda ake so a kashe kenan. A lokacin waye isa ya fito yana karatu ko yana menene da a lokacin da muke Buhari din, in aka saka Allah yana so ya tallata abu, shi ya san yadda yake yi. Sai aka samu yajin aiki gidan rediyo, duk ma'aikatan ba sa zuwa sai daraktan kadai, kuma kasa-kasan Buhari ke ofishinsa. Ma'ana in ya zo aiki ba wanda zai ba a bude wajen aiki balle a yi. Shi sa kasa-kasan Buhari tun safe har dare. Shine duk Kano aka ɗauka, aka zo ana shi da wannan ya zo yana saka ana mafi daɗin zance. Daga nan mutanen cikin birni suka san ashe BUK ɗin nan ba duka ne Yahudawa ba. Da BUK cewa suke Yahudawa ne. Mutanen birni ba su da alaka da BUK. Wanda ya je shiga BUK ma'aikaci ne ko menene da mai ba alaka da shi ba, ko aka amince da shi ba. Da muka zo muka fara hutubar Juma'a, alhamdulillahi rabbil alamin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Hutubar Juma'a BUK duk sa'an da zai hutuba sai game da salatin Annabi, game da hadisin manzon Allah, game da wallahi ya ce ashe ba duka ne Yahudawa ba. Daga nan suke mutane tsohuwa a cikin birni ta ce kamo min BUK University, kamo min university a radio, kamo min university. Manya-manya tsofaffi a cikin birnin hira gaba da har dan masani mahaifiyarsa sai da ku kamo min university. Malam wallahi hajiya kanin shi Bello, wallahi hajiya cewa suke kamo min university. Haka Hajiya Hadiza fage warkar Tijjani, Allah gafarta musu baki da kamo min university. Wa ya hada su da alaka da university? Darul Hadis. A lokacin aka saka Buhari ana ta aka saka cikin rediyo, wani ce waye ke wannan, bai san cikin Kano yake ba, wai malamin Kano mayu ne su kashe mutum. Wane shi ya san kuwa inda yake wannan abin? Haka suke fada, sun an fada min. Akwai wani Husaini ya ɗalibi na ne diploma, aka ce ai wane da kitabu ne, ya ce eh zai iya, zai iya, don na karantar da shi. Haka ake fitowa ana tutu. A lokacin duk ba wanda isa ya fito ya je ya fito yana karatu kai tsaye haka, don ko ba impossible. Sai da na fito Goron Dutse kwanan Malam Aminu Kano, zan wuce kusa da gidan shi, ya tsaya ya tsare ni. Na ce ya kasa ya ce malam zan ganka kuma in wuce shi, ya tsaya muka gaisa. Ce wallahi tallahi malam ba don kana kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da an karya ka zahiri da batini. Ba tsafe-tsafen da basu yi ba, sihirin da basu yi ba, abin da basu yi ba, Allah ya ce ba ku isa ba. Ba abin da basu, da bakin shi ya faɗi wannan yana nan da ran shi kuma ina faɗa baya jin tsoron komai. Yana cikin waɗanda nake cewa ina ma da za su karbi sunna da shi da wane da wane, don ba sa jin tsoron kowa. Amma ina ba abin da ke ba su tsoro. A lokacin kakaf waye isa ya fito ya ja da ya yi abin nan abadan. Aka na fita na koma Nijar, aka ai sai da aka biyo ni har Nijar tawaga. Kano ta zamo Kano ta ruɗe ranar Asabar da Lahadi ba inda za a, mutane hankali ya tashi, hankali ya yi menene da menene. Ranar da yake da yammawar haka zan tashi kashi gari in je Nijar. Wani ya zo bala shara da Allah ya ji kan ce wallahi malam ka tashi sai an kona Kano, sai an kona university. Na ce me za mu yi? Ya ce sai mun je gidan rediyon Kaduna, mu je CTV, mu je NTA, duk ka fito ka faɗa cewa fa ba koranka aka yi ba, ba tare maka hankali ba. Wallahi sai kan magarba sai da muka bi ko ina muka bi muka faɗa. Wannan dare aka sassaka gashi na ce fi sabilillahi, lokacin Oneya ne wani arne ne, ana so a tayar mishi hankali ba shi ake. Na ce wallahi ba abin da Oneya ya tabbace min, ba abin da aka faɗa min, ni ne na ga dama zai tafi an je kuma insha Allah zan dawo, kuma ni a niyyata na tafi kenan. Ba inda mutum ba za ka iya zama ba abadan, ko Kano nan da daɗinta da yawan in amfanin kai kare baka da amfani, Allah ya cire kai kai inda zai kai. Me amfanin mutum yasa ma'ana productive nationality shi za ka yi amfani, kana da amfani ko baka da amfani, amma kaza kaza ka duk aikin banza ne, bata lokaci suke maka, bata lokaci suke ba abin da ba su yi ba. Amma waɗannan abubuwa duka an daina su shekaru 40 ko 50, su Hizbul Bahar, hamsuna kaf, menene du'a'ul, menene addu'an sayyidina wane da menene, duk ba wanda ba a haddace su ba. Amma rana ɗaya shekaru 47 aka ɗauke su duk aka je aka zuwa da su. Hizbul hamsuna kaf, Hizbul Bahr, Saifi, menene da menene, duk sun san su, duk sun sani, ba wani, ba dukkan su suka kai su mallaki wayannan abubuwa ba. A lokacin waye sai fito? Sai daga baya kowa ya zama a ahli sunna, an shimfida hanya. Yanzu kowa malami ne, kowa yana karatu, kowa menene, ba haka ba ne ba? To shi da aka ce tasaddara littadris kullu muhawwis, tasaddara littadris kullu muhawwis daqi balidin tasamma bil faqih al muhaddis, فصح له أن يمثل بقول شاعر: لقد هزلت حتى بدا من هزالها كلاها وحتى صامها كل مفلس. Wai aikin karantarwa ya kai inda ya kai, ya koma har kowane dakiki sai ce shi ma malami ne zai karantar. Sai buga misali ya ce ayya, wannan dabban yana kamta dabba kamar ilimi kenan. Laqad hazulat hatta bala min huzaliha, laqad hazalat hatta ba da min huzaliha kulaha. Wai ai dabban ta rame, ta kozance, ta kanjame, saboda kanjamewanta har ana ganin hanjin cikinta, har kowane matsiyaci kowa ma zai iya tayawa ya ce zai saya. Abin da yake faruwa kenan. Ba haka daga baya ne kowa yanzu an shimfida hanya. A lokacin da sunna take da ƙarfi ana so a kashe ta, da wahala a samu mutum ya iya fito ya kalubalanci, ya zai kuma ba kalubalanta kowa kake ba, Allah ka sa gaba, shi kake bi, shi ne zai ke kare ka. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. To shi ne ba yanzu ba gashi sunna ta isa ko ina ba. Duk abin da aka yi lokacin aka ce ai ba zagi ba ne, menene zagi? Yanzu sunna ɗaukaka ta samu ko koma baya ta yi? Duk bid'a ɗaukaka take ko koma baya take yi? To shi cin nasara kenan. Shi aka ce makan aka ce ma yaki an ci nasara, ba wai lalle sai ka kakkashe mutane ko kaka a'a. Da aka je yaki gazwati Mota, an tuna gazwati Mota, aka ce a bawa ne tutan yaki, a bawa ne in an kashe shi, a bawa ne an kashe shi. Khalid ibn al-Walid yana cikin jagororin yaki, amma ba a ce a bashi tuta ba. Shi kuma ya kware cikin yaki, da ya ga an kashe wane, wane ya ɗauka, an kashe wane ya ɗauka, an kashe wane, kafshe je kama tutan, sai zama jagora, sai kwana ya kama hanya ya tsiratar da sauran jama'a. Da aka je sai aka jinjina mishi kwarewa, gwanintan da ya tsiratar da su, shi ma isa ne. Shi yasa suka ce mina shaja'ati an tajbuna sa'atan, mina shaja'a an tajbuna sa'a, yana cikin shaja'a ka nuna jin tsoro lokaci ɗaya. Khalid ibn al-Walid kowa ya san shi, da ya ce zai nuna shi ya isa lokacin ya je kakkashe kowa za a yi, amma yana karɓan tuta ya tunanin yaya zan yi na tsiratar da sauran jama'a, shi ya tsiratar da sauran jama'a. To shine abin da ya bashi darajar da ya bashi kenan, ba wai ya je ya ci yaki ba da ya dawo ba, ya iya fitar da su shi ma cin yaki ne. An fahimta? A hankali za a bayyana insha Allah, za a zo ana fito muku da komai da da kuka kasa fahimtar me yasa. In tsoro ne a lokacin da ake wannan maganganu, an daina karatu, an daina fadar abin da ake fada, an canza tsarin, ba abin da ya sai sa menene mecece nasara, hanyar da zaka bi kenan. Amma hayaniya da hayaniya da mai ba ta da amfani.